Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa yau ce ranar rediyo ta duniya. Ƙauren Bauchi ya gana da jigajigan jam'iyyar PDP. An naɗa sabon kakakin rundunar 'yan sanda a Najeriya. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar za a kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan sha da ta'ammali da sayar da sigari a Switzerland.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Yau ake bikin ranar rediyo ta faɗin duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Ranar Rediyo ta Duniya dai rana ce da Hukumar Raya Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe musamman don tunawa da tasirin da kafar rediyo ke yi wa wato tasirin da kafar rediyo ke yi wajen sauya rayuwar jama'a, da kuma irin rawar da take takawa wajen bayar da bayanan abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. A Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi, rediyo na ci gaba da jan zarenta a matsayin kafa mafi yawan mabiya da wato da tafi bayar da bayani ga jama'a. Comrade Bishir Dauda, sakataren ƙungiyar Muryar Talaka a Najeriya, ya shaida wa BBC cewa a yammacin Afirka rediyo ita ce kafa wadda akasarin al'umma ke sauraro da samun ilimi da kuma samun nishaɗi. Comrade ɗin ya ce rediyo na matuƙar taimakawa ƙwarai da gaske, musamman idan aka yi la'akari da irin shirye-shiryen da ake yi a gidajen rediyon. Ya ce akwai abubuwa da dama da ni kaina a duk da ilimina, amma sai a rediyo nake fahimtar su, kamar misalin shirye-shiryen da suka jiɓanci kiwon lafiya da kuma wato yanayin zamantakewar al'umma. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, a safiyar yau Lahadi ya gana da wasu jigajigan jam'iyyar PDP a filin sauka da tashin jirage na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja. Wannan ganawa dai ba ta rasa nasaba da shirye-shiryen soma yaƙin neman zaɓen wato shekara ta 2023 da jam'iyyu ke fafutukar yi a halin yanzu, kuma Ƙauren Bauchi na ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna wato sha'awarsu ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya. Jigajigan jam'iyyar ta wato PDP da gwamnan ya gana da su sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Sanata Dino Melaye da kuma tsohon ministan harkokin Niger Delta Godswill wato Akpabio da dai sauran wasu su. Jam'iyyar PDP dai na hankoron ganin ta ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC mai mulki ta shugaban ƙasa Buhari, sai dai abin jira a gani shine wane ne jam'iyyar za ta tsayar a matsayin ɗan takararta, wanda a nan gizo ke saƙarsa. Sufeto Janar na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya Muhammad Alkali Baba ya naɗa wato Olumuyiwa Adejobi a matsayin sabon kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa. Wato wani jami'i a ofishin hulɗa da jama'a na rundunar, Benjamin Hundeyin, shi ne ya sanar da naɗin a wata sanarwa a ranar Asabar. Ya ce wato naɗin na wato Adejobi ya zo ne bayan da aka tura Frank Mba zuwa ƙaro karatu na babban jami'i na cibiyar horas da wato horaswa akan ilimin dabarun mulki NIPSS da ke Kuru a birnin Jos. Adejobi Chief Superintendent 'yan sanda ne, tsohon ɗalibi kuma a Jami'ar Ibadan, inda ya karanci fannin Archaeology da kuma Geography a tare. Ya kuma yi digiri na biyu a fannin ilimin rikici da zaman lafiya a dai jami'ar ta Ibadan. To a ƙasashen ƙetare kuma, masu kaɗa ƙuri'a a Switzerland za su yi zaɓen raba gardama a yau Lahadi don yanke shawara kan tsaurara dokokin ta'ammali da tabar wato tallan taba sigari, musamman a duk inda matasa za su iya ganin ta. Ƙasar wanda Wadda wato kusan kashi 1 bisa 4 na al'ummar take zuƙar sigari, na da dokokin da ake ganin sun yi sauƙi ga tallarta. Masu fafutukar a Switzerland na ta jan ƙafa wajen ganin an tabbatar da gyara dokar, wani abu da ake dangantawa da siyan bakinsu da kamfanonin samar da taba sigarin ke yi. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta baya-bayan nan dai na nuni da cewa galibin masu kaɗa ƙuri'a na son amincewa da dokar. To duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, dina na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure da ke cewa da ku bisalam.